Farko shine mutum ya kamata ya aure da wuri. Kuma idan mutum zai aure, ya nemi mace mai hankali, ya nemi mace mai ilimi, ya nemi mace 'yar manyan mutane. Kamar yadda na gaya muku, iyayen yarinya su ne majalisar dattijai, ƙawayenta majalisar dokoki. Idan an tashi kai shawararka, ko a kai majalisar dokoki ko a kai majalisar dattijai. Idan sanatocin nan, wato uwarta da ubanta da danginta, suka zama ba na kirki ba ne, da an kai motion za su yanke. Haka ƙawayenta su ne majalisar dokoki, majalisar wakilai. Idan ta tashi shawara, majalisar ƙawaye za ta kai, kuma ƙawayen nan su za su yanke shawarar me za a yi. Da sun buga guduma shi kenan, a cikin kwano an gama da kai. Sau da haka shi yasa jan ƙawaye a jiki da jan iyaye a jiki, in ka tashi zaɓa aure, ka haɗa har da ƙawayenka, ka ce a nuna min ƙawayenta biyar. Idan ka ga ita da hijabi amma ƙawayenta babu, to nata na cuwa-cuwa ne. Idan ka ga ƙawayenta dukka sun yi shafe-shafe, sun caccanza halitta, ita ma tana yi, ɓoyewa ta. Idan ka ga ƙawayenta duk ba mai zuwa makaranta, kuma an ce su ne manyan ƙawayenta ba sa rabuwa, to ko da a ce tana sa hijabi, tsoron iyayenta ne, wataƙila iyayenta ne suka matsa ta sa, ko makarantar su ce ta matsa ta sa, amma aƙidar ta irin wannan ƙawayen ne. Waɗannan 'yan majalisar dokoki ɗin nan, ka yi hankali da su. Sannan kuma ka duba iyayenta, ya babata take zama da babanta, ya danginta suke, in an yi wa yayyanta aure da ƙannanta, yaya surukutarsu take da wannan. Saboda in baka zaɓi majalisar dokoki ka samu majalisar dattijai ba, to za ka zo ka faɗa cikin tarko, ka ga cewa ba ka samun zaman lafiya da matarka, kuma ba wanda zai taimaka maka tsakanin ƙawayenta da kuma iyayenta. Da haka zaɓen wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ba doka ba ce, ba sharaɗi ba ne in mutum ya zauna da matarsa ta farko sai sun daɗe ya ƙara aure. Wasu na cewa ka a haura shekara 10, amma ba laifi a haura shekara fiye da haka. Sai dai abin da ke faruwa, su mata idan an daɗe da su, in ka zo za ka yi aure, to wata fa sai ta ji kamar za ta mutu, saboda ta riga ta nutsu, ta kwantar da hankalinta, ta ɗauka ba za ka ƙara ba. Wataƙila ta tara ‘ya'ya ma, ‘ya'yan har sun kusa kaiwa wasu shekaru da in ba sa ka ci ba, ta haɗa bataliya na sojojin sama da na sojojin ruwa da sojojin sama da 'yan kundin bala a gidanta, tana da 'ya'ya 15, kaji za ka yi ta tura gidan aje a tada hankalin amarya. Yanzu akwai wanda da ya aure ya ware wa amarya gida, uwar gidan tana da manyan 'ya'ya, ta ce ku je ku yi mata duka. Ta tara dakarunta da sojojinta na sama na bataliyar kundin bala, suka yi suka wa amaryar duka, suka faffasa kayan gidan. Ya zo ya gani, hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu gidan. Ya haka? Ta ce me faru? An je gidan amarya. Ta ce wace amaryar? Amarya ta man. Ta ce su ‘ya'yanki. Ta ce a ina ji faɗansu ne na yara. Kawo ta ƙila na ji a makaranta ta ɗauka musu biro ko ta ɗauka musu fensir ko ta musu sata, ina ji yasa suka gane ta. Faɗan yara, kai kuma za ka shiga faɗan yara? Ka gani haɗa rigima. To shi yasa in za ka yi da wuri, a taso tare. Wannan shi ma yana ciki. Kun gana Annabi alaihi salatu wassalam, wasu matan sukan kafa hujja da wannan hadisi na Aisha cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara aure ba sai bayan Nana Khadija ta rasu. Da haka sai mace ta ce wai ba za ka yi aure ba sai ta rasu. Ko ba rasuwa suke yi ba, sai suke rasuwar, ka gani, sai zo kai ne za ka rasu. To kaga kenan ta ce sai ranar ta rasu za ka yi aure, kaga wato kenan tana nufin a tafi a haka hakku mutu. Ai Annabi ba ca in kai aure kakka ƙara sai ta rasu ba. A'a, ita ma Nana Khadijan an aure ta, ba wai sharaɗi Annabi yayi da ita ba, ba sharaɗi ta sa masa ba, ba kuma ƙin yin auren yayi ba, ba kuma doka ce ta hana shi ba. Kawai zarafi ne bai ba da dama a yi auren a wannan lokacin ba har sai da ta rasu. Na wasu kan kafa hujja da wannan cewa ai Sayyidina Ali bai yi wa Fatima kishiya ba sai da ta rasu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wa Nana Khadija kishiya ba sai bayan ta rasu. Da kan kai auren ta farko sai ta makale da wannan kisoshin guda biyu cewa ita ba za a yi mata aure ba sai a bari sai ta rasu, kuma ya ta ƙi rasuwar ta kai ka je kai ka rasu. To da haka wannan ba doka bace, ba ka'ida bace. In kaga zaka iya kai haka, amma dai ba doka bace, ba sharaɗi ba ne. Dan abu ya faru a kissa, ba umarni aka baya ai hakan ba, ba kuma cewa aka yi lalle ai hakan ba, ko ba wanda ya ce yustahabbu an so.
Duk cikin fuqaha ba wanda ya ce yustahabbun ka aure matarka ta farko ka ƙara mata aure sai ranar da ta mutu. Yasa an ce wani da ta ƙi mutuwan kuma yana sai ya ƙara aure, sai je yana zage ka ba Allahumma shilha, yana dawafi ana Allah ɗauke ta. Aka ce wa za a ɗauke? Ce wa matarsa. Ya je yana mata dawafi, Allah ya ɗauke ta. Ta ƙi mutuwa, shi kuma gashi an ce masa sai an mutu ake ƙarawa. To kaga wannan ba ƙa'ida ba ce. Sannan abu na uku da za mu koya daga wannan shine kyautatawa, wato ambatan mace da alkhairi ko bayan idonta. Sawan bayan idonta ba ta nan ko bayan idonta ba a gurinta ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambatan na Khadija da alkhairi, yana ambatanta da wato yana yawan ambatanta. Sannan abu na huɗu, kyautatawa ƴan uwan mace da danginta. Shi ma yana cin abin da zai sa soyayyarka da ita da zamanka da ita ya kyau, kuma zamanka da ita ya ƙwari, kuma soyayya tsakaninku ta ya ƙwari idan kana kyautatawa wato ƴan uwanta da kuma wato danginta. Sannan abu na biyar, wato mutum ya nuna halasci. Ma'ana halasci shine duk sanda abu ya taso, ko da rigima ce ta faru tsakaninka da matarka ko tsakaninku da mijinki, ki daina tattara iya sharrin kawai kina faɗa. Ki auna, ai muwazana tsakanin alherinsa da sharrinsa. Wai ka ji mace ta ce ma shekarar mu 20 amma ya min kaza. Duk a shekara 20 inda kin cinye masa tuwon shekara 20, kin cinye masa ruwan shekara 20, kin zauna masa a gida shekara 20, ya muke kayan sallah na shekara 20, ya aba. Duk ki manta wannan, sai ki zo da wani kes guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ki makale masa. Kuma in ka ce mata yaushe kes ɗin ya fara, sai ka ji bai fara nan shekara 1 ko 2 ko 3 ba. Duk wancan shekarun na baya da aka zauna lafiya ta ƙi ta ambace alherin da aka yi masa. Ana so ka dinga faɗa alherin abokin zamanka da abokin tattaunawa ka, ba iya sharrin kawai za a yi ta faɗa ba. Sannan kuma abu na shida ya nuna mana haihuwa tana da muhimmanci a cikin harkar aure. Yasa ga mace in bata haihu ba take shiga damuwa. To wannan shi ma ba damuwa ba ce. Shi yasa Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haihuwa, ya ba shi mara haihuwa. Dan kowanne ka kafa hujja. Annabi sallallahu yana son Khadija, yana son Aisha. Sai ya zama Khadija ta haihu, Aisha ba ta haihu ba. Saboda in kin haihu sai mu ce kin yi kama da Khadija. In biki haihu mu ce kin yi kama da Aisha. Saboda haka dan mace ta bata samu miji, bata samu haihuwa ba, ta daina tada hankalinta, tana tada hankalin mijinta. Nana Aisha tana cikin matan da Annabi yake ƙauna na gaba gaba, amma kuma bai roƙa mata Allah ya bata ɗa ba, dan ta zama misali ga sauran matan da ba su haihu ba. In baki haihu ba sai ki tuna da Aisha, in kin haihu ki tuna da Khadija. Saboda haka Allah ya aje waɗannan misali a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki kwantar da hankalinki, kada ki zo ki tada hankalinki ki ce kowane irin ɗa ko irin na roban na aje a yi miki. Aje a miki ɗan roba kuma ki zo ki ga cewa tunaninsa daban, hankalinki daban. Sannan abu na shida ko na bakwai shine wato husnul ahadi min al-iman. Kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda biyar da ya faru tsakaninsa da wato Nana Khadija, waɗanda duk inda mace ta maka wannan, ko ba ma mace bace, ko aboki kake da shi ya maka wannan, ya kamata ka riƙe shi da kyau. Ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mu, ta gasgata lokacin da mutane suka ƙaryata ni, ta kyautata mu da dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni dukiyarsu, kuma Allah ya azurta mu da samun 'ya'ya lokacin da sauran mata na ba mu samu 'ya'ya tare da su.